Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji al'umman mazaɓar Natasha sun mayar da martani ga majalisar dattawa tare da nuna goyon baya ga Natasha. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Muna sa ido, za mu ɗauki mataki da ya dace, in ji mutanen Ibira. Ibira sun faɗa wa majalisar dattawa. Ƙungiyar mutanen Ibira ta bayyana cikakken goyon bayanta ga Sanata Natasha mai wakiltar mazaɓar Sanatan Kogi ta Tsakiya, tare da kiran majalisar dattawa da ta hana duk wani yunkurin na tsoratarwa da cin zarafi a cikin zauren majalisar. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a, shugaban EPA na ƙasa Dr. Oyinbo Godwin ya yi tir da abubuwa da ke faruwa a majalisar dattawa kwanan nan, ciki har da cire Natasha a matsayin shugaban kwamitin majalisar dattawa kan abubuwan more rayuwa, local content, da kuma sauya mata wurin zama ba zato ba tsammani. Ya bayyana wannan mataki a matsayin hukunci na siyasa da aka yi da ganga, wadda ya haifar da martani daga jama'a a kofofin sada zumunta da kuma kafafen yada labarai na gargajiya. Mun bi diddigin abubuwa da ke faruwa a majalisar dattawa sosai, tun daga furucin night club har zuwa cire Sanata Natasha daga kwamitinta da kuma sauya mata wurin zama. Wannan mataki sun nuna cewa an nufe ta ne kai tsaye ba tare da adalci ba, in ci sanarwar. Kungiyar ta jaddada cewa ko da yake ba ta yi tsokaci kan lamarin ba, ta yi imanin cewa majalisar dattawa zai warware matsalan cikin gida da adalci, tare da tabbatar da yancin dukkanin sanatoci ba tare da nuna bambancin jinsi, kabila ko jam'iyya ba. Sai dai EPA ta nuna damuwa kan yadda wasu kungiyoyi kabilu sun tsoma baki cikin rikicin, tana mai cewa hakan ya sanya mutanen Kogi ta Tsakiya suka ga wajibi ne su mayar da martani. Muna sa ido kan duk wani mataki da kwamitin ladabi da hakkin sanatoci a majalisar zai ɗauka. Muna ci gaba da tattara bayanai kan komai kuma za mu mayar da martani kan lokacin da ya dace. Sanarwar ta da cewa ƙungiyar ta sake nanata cikakken goyon bayanta ga Sanata Natasha, tana mai cewa tana gudanar da ayyukanta na majalisar cikin kwarewa kuma ba za ta bari a ci zarafinta ba ko a hukunta ta bisa kowace manufa ba. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya mayar da martani kan zargin cin zarafi da Sanata Natasha mai wakiltar Kogi ta Tsakiya ta yi masa. Godswill Akpabio ya musanta zargin da abokiyar aikinsa ta yi masa na cewa yana neman lalata da ita a matsayin sharaɗin goyon baya kudirinta a majalisa. Sanata Natasha, 'yar jam'iyyar PDP, ta yi wannan zargi ne yayin wata hira da Arise TV a safiyar ranar Talata 28 ga watan Fabrairu. Ta bayyana cewa Akpabio ya nema yin lalata da ita, wadda hakan ya zama tushen matsalolinta da take fuskanta a majalisar dattawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.